Duba da irin amana da irin mai girma gwamna yake ya jajirce, duk wanda ya taho ya kama mashi aka ci wannan nasara, su ne ya jawo suka zo aka gina wannan gwamnatin tare da su. To ina magana cin amana a wurin? Bayan nan kuma kaga a matsayin shi na shugaba ya duba ya ga ya za a yi, wace hanya zai bi domin ya saka ma talakawa da alkhairi irin abubuwan da aka yi mishi. Ka gani, ya zo ya kafa wannan in ce CDP, Community Development Program ɗin nan, wanda a kowane zauren mai gari, a kowane zauren limami na ɗariƙa, a kowane zauren limami na Izala, za ka ga cewa tamkar akwai mai girma gwamna a wannan wurin, saboda sun zama ya zama sun ya sa su a matsayin wakilan shi. Kusan mafiya yawan su 'yan neman mulki ne, suna neman su samu mulki ne. To maimakon mutum ya zo ya riƙa kamfen, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan yi kaza, zan yi kaza a zaɓe, sai ya zama mutum ya ta'allaka kan kawai suka gwamnati, suka mai girma gwamna. Kuma wannan abun yana cin su. Dalilin da yasa na ce yana cin su, ai mafiya yawa sun san mai girma gwamna, an san shi irin yanayin yadda yake da amana. Mutum ne ko yanzu misali sai aka ce a matsayin shi na shugaba a Katsina number one bai yin aiki a waccan ward ɗin sai ya je ya tambayi me kuke so, shin ya ake so a yi, sai ya je ya tambaye ku wannan ward ɗin me kuke so a yi muku, menene matsalar ku.
To amma
So abin da ke tafe da ni dangane da kusan cece kuce da nake ganin ana ta maganganu a media, za ka ga cewa wasu suna ta magana kan tsaro, wasu kuma suna ta maganganu kan mai girma gwamna. To shine na ga cewa ya kamata ni ma in zo in ɗan tofa albarkacin bakina, musamman duba da a matsayina ɗan ƙaramar hukumar Charanchi wanda ya san kuma irin kyawawan halaye da kusan in ce mutunci da kuma tausayi da kuma mai da alkhairi da alkhairi na irin mai girma gwamna. Duba da irin halin da ake ciki, nake so in yi amfani da wannan dama domin in ƙara roƙon shi. Na san yana bakin ƙoƙari. A matsayin mu na 'yan ƙaramar hukumar Charanchi ba mu so ko ba za mu ji daɗi a ce ana ta cece kuce ba kan abin da ya kamata a ce an yi ɓangaren tsaro. Duba da yana bakin ƙoƙarin shi, mun tabbatar da yana bakin ƙoƙarin shi, kuma mai girma gwamna babu ta inda za ka zo ka kawo wani naƙasu ko kuma rashin wani abu nashi in ba ta wannan halin tsaron ba, domin ko ba shi kaɗai ke yi ba, inda shi kaɗai ne na tabbatar da abun nan da sai ya ƙare. To dalilin haka nake kira ga mai girma gwamna da Allah ya ƙara jajircewa. Mun san mutum ne mai tunani, mai basira ko mai tausayin talakawa. Saboda haka ya ƙara jajircewa. In ma wata amana ce aka ba wa'anda ake ganin cewa an sa su gaba sun kasa, to a ba su ɗan lokaci, idan sun kasa a canza wasu, shine kawai mafita. Mu muna so ya zama a zanna lahiya kamar yadda yake ƙoƙari a jihar Katsina, mutane suke yabawa, kuma yake ƙoƙari ya sauke irin amanar da Allah ya ɗora mashi. To ya kamata a ɓangaren tsaron ma ya ƙara jajircewa.
Yanzu kana ganin yanayin tsaron da ake ciki, kana ganin yadda ake tafiyar da yanayin tsaron bai gamsu ba, sai an ƙara ƙaimi kenan?
A to ai abin da yasa kusan duk kowace local government matsalolin da matsalolin nan suke, ana ta maganganu tsaro tsaro, kuma shi mai girma gwamna yana bakin ƙoƙarin shi a matsayin shi na shugaba. Saboda haka mutanen da aka ba jagoranci a yankin, wa'anda aka ba ɗora ma nauyin, wanda shi mai girma gwamna ya ɗora amana, ya ƙara matse masu lamba su yi abin da ya dace ɓangaren tsaron nan. Idan sun kasa, to ya zama ni ina ba da shawara ya zama a canza wasu gaskiya.
To kamar irin suwa suwa kenan misali tunda?
A ba sai na kama suna ba, ai shi ya san mutanen shi na amana wanda yake suke kishin al'umma kamar yadda yake kishin al'umma, wanda zai sa gaba.
To amma mutumi na shi kanshi gwamna fa ya sha fito yana cewar tsaron nan bai da 'yan sanda, bai da sojoji, duk daga gwamnatin tarayya ake ba su umarni. Kana ga har zai iya sa wani wanda zai iya magance wannan matsala?
Yo, gwamnatin tarayya ai tamu ce, babanmu shine mai girma Ahmad Bola Tinubu, kuma shine ubanmu a Katsina, shine number one a Katsina. Saboda haka ni shawarar da nake ba da, ya tai wajen Bola Ahmed Tinubu ya zanna ya ce shi matsalar jihar Katsina matsalar tsaron nan ce kamar yadda yake yi da. Idan kuma dama ta samu, ya zo kuma su ma waɗanda za a sa aikin nan a ba su amana. Duk wanda aka ga cewa ba zai yi ba, a canza wani domin a samu zaman lafiya a jihar Katsina. Kamar da na gaya maka, babu ta hanyar da za a iya cewa ga laihin mai girma gwamna ko kuma ga irin abin da irin amana kamar yadda na ji wasu suna magana. Don gaskiya akwai wata maganganu da nake jin ana magana, abin ya man takaici ƙwarai da gaske.
Kamar wani irin maganganu ne?
Maganar da ake kiran mai girma gwamna wai bai ma da amana, wai ya ci amanar jihar Katsina, musamman kamar maganar da na ga wannan ɗan takarar PDP na shiya Funtuwa, a wannan injiniya Nura Khalil yana magana cewa mai girma gwamna ya ci amanar jihar Katsina, wai kuma har ma ya sake fitowa kuma yana magana cewa wai ba zai janye ba, wai irin maganganun da ya yi.
Kan mai girma gwamna ya ci amanar jihar Katsina. To ai bai san mai girma gwamna jihar, bai san mai girma gwamna ba. Inda ya san Malam Dikko Umar Radda, ai bai kamata ya wannan magana ba. Duk jihar Katsina babu ɗan amana, babu wanda ya yi ta'ammali, wanda ya ci wannan suna na ɗan amana a siyasance kamar Malam Dikko Umar Radda. Mu ni ɗan ƙaramar hukumar Charanchi ne. Na san irin yanayin yadda mai girma gwamna yake siyasar shi a ƙaramar hukumar Charanchi tun kafin ya zama mai girma gwamna. Har ma dama ta samu ya zama mai girma gwamna, mutanen shi wanda yake alaƙa da su tun yana ciyaman na ƙaramar hukuma, ina mai tabbatar maka har yanzu yana alaƙa da su, babu wanda ya yarda. In abin alheri ya kama, in na kuka ne, zai tare da su. Ina mai tabbatar maka, in ka ga mutumin da mai girma gwamna wanda shi yake magana cewa wane ni da ka kira ni zan ansa tambayar, ka kira ni ta waya zan ansa. Saboda me? Saboda na san kai kila ba za ka iya rubuta min text ba, amma duk wanda muke mu'amala da shi shekara 23 da ta wuce, duba da riƙon amanar shi shekara 23 da ta wuce, za su kira shi ko za su tura mai text, kuma zai duk girman shi bai yadda su ba. Bayan nan an zo an ci zaɓe, a matsayin shi na wanda Allah ya ba sa'a na mai girma gwamna, ka duba ka gani kowace ƙananan hukumomi ce a zo a yi SA SA guda 50 50. Domin me? Domin a mai da martani, ya nuna cewa ya ji daɗin abin da aka yi mashi.
Yanzu kai kana cikin waɗannan guda 50 50?
Ina cikin SA mana, ina cikin mana, ina cikin SA.
Ka ce ku ne masu kaya a gwamnatin.
A to ai magana ai ya zama a ɗan sauke mutane raɗi. Ai mutane ne, jam'iyya ce ta APC. An zo an yi zaɓe, an samu nasara. Shi a matsayin shi na shugaba, idan bai ba da wannan damar ba, ya za a ce mutum 50 kowace ƙaramar hukuma ya samu muƙami misali?
To amma kuma kana faɗin wannan, za ka ga ana magana cewar an bar mutane cikin talauci. Har 'yan APC ɗin ma akwai wanda suke kokawa an bar mutane cikin talauci, ba a taimakon su misali.
Ai ina so ka gane misali, shi mai girma gwamna, ai misali siyasa ka san kala kala ce. Akwai siyasar da zai zama kai kana tare da mai girma gwamna, ko kana tare da sanata, ko kana tare da ɗan majalisa, ko kana tare da chairman na ƙaramar hukuma. To duk shi mai girma gwamna ai kaga ba kowa wa'anda ya sani su wuyan su ya hito suke taimake shi, su ya sani. Su kuma in ya taimaki na bayan shi, su kuma su za su taimaki na bayan su. Saboda haka idan har ya taimaki na kusa da shi, to su na kusa da shi su ne za su taimaki yaran su.
To kai ina kake ganin matsalar take to irin wannan koke-koke da ake, tunda kai ɗan jam'iyyar APC ne, kana ganin abubuwa da ke tafiya?
A'a, kawai inda nake ganin wannan matsalar, shi mai girma gwamna ya ƙara kuma jajircewa wajen mutanen da yake taimako, ya gaya masu taimaki al'umma. Domin wannan koke-koken mu dai mun tabbatar da mai girma gwamna duk wanda ya taimake shi, na wani da muke magana, mai girma gwamna shi siyasa shi tahiya yake da waiwayi. Tahiya yake da waiwayi mai girma gwamna. Saboda haka bai waiwayi gaba, in ya tahi sai ya waiwayi wane ne ya taimake shi. Saboda haka duk wanda ya taimake shi yana ƙoƙari ya ga cewa ya saka mashi da alkhairi. In baka ɗan ƙaramin misali, lokacin da ni ina gaya maka lokacin da aka yi siyasa, ya makaraban da suka taso, makaraban da aka raba cikin gwamnati, an ka lura za ka ga cewa wasu talakawa ne ma, ana ganin ba su kai ba.
Makarabai kamar yaya?
Ya misali irin su kwamishinoni, irin su SA SA na cikin gwamnatin, har ma ciyamomi na
Amma ka ce talakawa ne, duk yawanci za ka ga daktoci ne, kwamishinoni da SA SA din, kana magana kuma talakawa?
A to ai mutanen da suka zo suka biyo shi ne. Akwai wa'anda in cewa za a yi yau wane ya yi kaza, ba za a yi, ana ganin cewa ɗan gidan wane ne kamar ba zai kai ba misali, ko ba zai ba wane ya kawo shi ba. Amma duba da irin amana ta irin mai girma gwamna yake ya jajirce, duk wanda ya taho ya kama mashi aka ci wannan nasara, su ne ya jawo suka zo aka gina wannan gwamnatin tare da su. To ina magana cin amana a wurin? Bayan nan kuma kaga a matsayin shi na shugaba ya duba ya ga ya za a yi, wace hanya zai bi domin ya saka ma talakawa da alkhairi irin abubuwan da aka yi mishi. Ka gani ya zo ya kafa wannan in ce CDP, Community Development Program ɗin nan, wanda a kowane zauren mai gari, a kowane zauren limami na ɗariƙa, a kowane zauren limami na izala, za ka ga cewa tamkar akwai mai girma gwamna a wannan wurin, saboda sun zama ya zama sun ya sa su a matsayin wakilan shi. Duk abin da ya taso wanda matsalolin ke da al'umma, wanda zai damu al'umma, ya ce su je su kai wannan kukan. Kuma ya haɗa ya kusan in ce maka a jiha akwai jigo wanda ya ɗauka na jiha, wanda duk irin matsalolin da suka taho kowace ward za a kai ƙaramar hukuma, kowace ƙaramar hukuma za ta kawo ma jiha. Cikin 'yan kwana 2, 3 zuwa sati guda, duk irin matsalar da aka ɗauko, in Allah da ba a wata sai kaga cewa an fara solving ɗin wannan matsalar. To ina magana cin amana ga mai girma gwamna da Allah?
To ai to yanzu kana ganin kai yadda al'amura ke tafiya, duk waɗannan koke-koke da ake yi duk ƙila siyasa ce kake gani kenan, mutane ba a cikin damuwa?
A'a, ana magana cikin damuwa, ai ba a cewa ba a cikin damuwa. Ai babbar damuwa da na ƙara gaya ma shine matsalar tsaro.
Shine babbar damuwar mu. Matsalar tsaron nan ta addabi kowa, ko kai baka cikin ta, to za ka ga cewa ai maƙwabtanka suna ciki, ko ba haka ba? Ai Annabi ya ce ai musulmi ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka duk inda matsala take, kaga ɗan uwanka na cikin hali, ai kai ma kana cikin hali. Saboda haka wannan matsala ana cikin damuwa, ana cikin matsala, amma dai a siyasance a ce mai girma gwamna ya ci amana, to ni gaskiya ban ga inda ya ci amana ba.
Wannan kalmar me yasa ta tsaya ma ne a baki dai kana ta yin faɗin ta, kana ta yin faɗin ta, me yasa ta tsaya ma a baki?
Ai shi na gaya ma duk jihar Katsina kaf shekara 23 da ta wuce, shekara fa 23 ba wasa bace. Ai Hausawa suna cewa ba a wanka dan gobe ake wankan dare, ko ba haka ba ne? Dan gobe ake wankan dare. Shin wane ne ya me yasa mai girma gwamna Allah ya bashi nasara ya riƙe amana na shekara 23 har ta kai ga yanzu tana bin shi, sai yanzu shi ya yi riƙe amana, yanzu a zo an ce yana cin amana, ta wani dalili?
Ka san 'yan magana kan ce daidan wani karkacin wani, musamman kuma harka ce ta demokaradiyya, ƙila su waɗanda suke kake zargin suna faɗin wannan ba su gamsu da yadda yake tafiyar da gwamnatin jihar Katsina ba, ƙila shi yasa
Ba wani abu ne ba, kawai rashin dabara ne, ko in ce a rashin tunani, domin a kusan mafiya yawan su 'yan neman mulki ne, suna neman su samu mulki ne. To maimakon mutum ya zo ya riƙa kamfen, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan yi kaza, zan yi kaza a zaɓe, sai ya zama mutum ya ta'allaka kan kawai suka gwamnati, suka mai girma gwamna. Kuma wannan abun yana cin su. Dalilin da yasa na ce yana cin su, ai mafiya yawa sun san mai girma gwamna, an san shi irin yanayin yadda yake da amana. Mutum ne ko yanzu misali sai aka ce a matsayin shi na shugaba a Katsina number one bai yin aiki a waccan ward ɗin, sai ya je ya tambayi me kuke so, shin ya ake so a yi, sai ya je ya tambaye ku wannan ward ɗin me kuke so a yi muku, menene matsalar ku.
To amma kuma rahotanni sun nuna ko da aka je aka yi waɗannan, akwai da yawa waɗanda ga abin da suka ce za a yi musu kuma ba a yi musu ba. Shi yasa ma wannan karan da aka je jin ra'ayoyin jama'a kan kasafin kuɗin ma wasu ba su fito ba.
A to ai wannan ya danganta da wa'anda aka sa gaba a yankin. Ya danganta, amma shi dai ai ya sauke nauyi, kaga laihin ba nashi ba ne ba. Kamar da na gaya maka, shi mai girma gwamna duk abin da zai yi yana magana na amana da kuma kiyaye haƙoƙi da dukiya ta al'umma. A kwanaki a can baya in ka lura za a ba da kwangila, wani ma zai ƙi saboda yana kusa da gwamnati, wani kuma za a bashi kwangila zai fara ma ya ƙi gamawa saboda yana kusa da gwamnati, wani za a bashi kwangila ma ya yi ta cikin shekara ɗaya biyu ta lalace. To wannan abun ni a tunanina ya sa ya ƙi buɗawa ya zama kowa yana bashi kwangila. Saboda haka sai mutum A ai ba ya za a ce da kanshi, akwai mutanen da za duk ga su nan waɗanda ke yi kamfanoni da dama wanda ke yi, zai a ce mai kamfanoni ne za a yi ta yi, amma yadda ake ta ba mutane, a ba wani, a ba wani ya zo.
Shi yasa yanzu da kanshi yake kenan.
Mu yanzu Charanchi Local Government akwai kwangilar da aka ba da pilot primary, ko zuwa za a duba dukkan kwangila an kashe miliyoyin kuɗi, amma shekara ɗaya biyu ta lalace. Yanzu in ka je wurin kamar ma ba a yi ba, duk ta rarrabe. To so haka za a zo a ta lalata kuɗin al'umma, ana ba da mutane suna son ransu, suna abin da suka ga dama da dukiyar al'umma. Shi mai girma gwamna gaskiya ba haka yake ba. Abin da yake so ya zama in ma za a baka, to ka tabbatar da in baka yi ba to shi yana iya kama ka, zai iya, tunda dukiya ce ba tashi ba.
To ita hidimar kwangila ana ba da ita ne yawanci don a ba da aiki a taimaki mutane kuma wasu su samu aikin yi da sauransu. Ga yadda ka faɗi yadda ake irin misali yanayin kwangilar nan, me yasa to mutane ke tsuwa har 'yan jam'iyyar APC ana ba kuɗi ba kuɗi, abubuwa rayuwa ta tsada?
To ai na riga na gaya maka dalilin wannan. Kusan shi mai girma gwamna ai akwai lokacin da ya zo yana magana masu madafan iko, duk wanda ya ce bai samun wani abu to ya aje wannan muƙamin nashi. Matsalolin shi ya
Ba gani wani irin kurari ne haka na shugaba?
Ba wani magana kurari, ai in bai taimakon mutane, bai taimakon na kusa da shi, ai ba zai yi wannan magana ba. Saboda haka matsala tana nan tsakanin mutanen da suka biyo mutane kusan tsani suka zo wurin shi, shi yana taimakon na kusa da shi. Akwai misalai da dama, amma me su wa'anda ake taimakon suwa suke taimako shine kawai.
Yanzu kai shugaban ƙaramar hukumar ka yana yin yadda gwamnan ke so na taimakon mutane?
A'a, shugaban ƙaramar hukumar Charanchi yana bakin ƙoƙarin shi, domin yana ba da irin tallafi na 'yan kasuwa, yana taimakon marayu duk wata, kuma duk kusan aikace-aikace da ya kamata na taimakon mutane da duk ba wanda mai girma chairman bai yi. Yana da bakin ƙoƙarin shi gaskiya, ganin cewa musamman shi yanayin yadda yake ƙoƙarin kawo abubuwa na ci gaba a ƙaramar hukumar Charanchi.
Ƙarshe menene saƙonka?
To saƙona dai gaskiya ga al'ummar jihar Katsina, a ji tsoron Allah, mu yi haƙuri, a taimaka ma Malam Dikko Umar Radda da addu'a domin Allah ya taimake mu mu samu zaman lahiya, Allah ya taimake mu iya alkhairan da yake so a ya ci ya cimma guri ya kawo ci gaba a jihar Katsina.
Allah ya taimake mu ya zama ya samu nasara ga cin wannan guri nashi.